بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya rije mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Laraba 19 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 19 ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu a wannan littafi saboda munasabar watan Ramadan kamar da aka saba, littafin Kawtharus Sa'imin wa Mawridus Sabirin na Malam Abdullah bin Eid bin Umair Aljarbu'i. A yau za mu tashi a majalisin da shi gwargwadon yadda layin littafin yake ko jerin hadisan littafin, dama ya tara hadisai ne guda 30 da suke da alaƙa da watan Ramadan, kowanne hadisi ɗaya majalisi guda. To a lissafinsa majalisi na 14, saboda ba mu samu mun zauna a sauran kwanakin ba. Ya sanya wa wannan majalisin suna Bayan sihhati saumi man asbaha junuban, bayani akan ingancin azumin wanda alfijir ya keto yana cikin janaba. Mun gane? Alfijir ya keto yana cikin janaba, ba yana cikin aikin da ke haifar da janaba ba. A'a, yana cikin yanayin halin janaba har alfijir ya keto, ma'ana bai wanka ba har aka kira alfijir. Mun gane zancen? To wannan shine hadisin da za mu tattauna. Shin wannan ya taba azuminsa ko bai taba azuminsa ba? An Aishata wa Ummi Salamata zaujai annabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Daga Aisha radiyallahu anha wa Ummi Salama radiyallahu anha, su biyun nan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sallallahu alaihi wasallam wa radiya anhuma annahuma qalata, su biyun duka sun ce. Wannan la yalzam, ba wai lalle zama cewa a lokaci guda suka faɗawa a wanda suka faɗawa daga cikin tabi'ai ba, yawwa, amma zance ne da an ji a wurin wannan, an ji a wurin wannan, shine abin nufi. Yawwa, suka ce in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusbihu junuban min jima'in, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kasance, an gane wannan in din ba ta sharaɗi ba ce, yawwa, mukhaffafa min ath-thaqila, eh haka suke kiranta. In kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in Kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Irin ta ce wannan. Yawwa, ba in ce ta sharaɗi ba. La yusbihu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari. Nan me ake nufi da wayar gari? Ketowar alfijir. Yawwa, alfijir ya keto. Ya zai wayi gari junuban, yana cikin halin janaba, min jima'in, wadda ta kasance kuma a sababin kusantar iyalinsa. An gane? A ghairi ihtilamin, ba ta mafarki ba. An gane? Ba ta mafarki ba. Saboda su kawar da kokwanton cewa daga jima'in ne kamar yadda ta ambata ko suka ambata, shi yasa aka faɗi wannan cewa ba na mafarki ba ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam baya irin wannan mafarki. An gane? Yawwa, irin mafarki da mutum zai yi har irin wannan abu ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan. Yawwa. Dan ƙarfafar wannan suka faɗi wannan zancen. Fi Ramadana, kuma a cikin watan Ramadan. Thumma yasumu, kuma sannan ya ci gaba da azuminsa. Ma'ana nan tun da zancen yana da alaƙa ne da azumi, ba a faɗa mana yaushe aka yi wanka ba. Kaga kenan tunda dai har sai da alfijir ya keto janaba tana jiki, kaga kenan bayan kiran sallah aka yi wankan, tunda ba zancen sallah ake ba, ballantana a ce ya tafi masallaci. An gane? Yawwa, kawai iya zancen alaƙar wannan halin da azumi shine zancen. Yawwa, amma in ana zancen tunda abubuwan guda biyu ne kuma lokaci guda suke zuwa, da zancen sallah ko da kuma zancen azumi, to zancen azumin ake gaya mana, amma zancen sallah ba sai an gaya maka ba cewa kafin ya tafi masallaci ya yi wankansa na janaba sannan ya tafi masallaci, ya yi raka'atai alfajir a gida kamar yadda ya saba, sannan kuma ya tafi masallaci don sallar asubahi. Amma tunda wannan hadisi yana magana ne akan watan Ramadana, shin ya halatta kenan mutum ya yi abin da zai na kusantar iyali muddin dai a cikin dare ne, tunda Allah maɗauki ya halatta, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajr. Kaga ashe da kusantar iyali da ci da sha halan ne cikin dare, tun da dama tun daga farkon ayar uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Ina jin a lokacin tafsiri ne muke zancen lailatas siyamin nan mufrad ne mudaf, don haka ya ummu. Tunda aka ce lailatas siyami aka yi amfani da mufradi ba jam'i ba, sai aka yi idafarsa aka raba shi zuwa ga mai siyam, sai aka ce daren azumi ya halatta ku kusanci iyali. Don haka nassin ƙur'ani ne cewa ya halatta mutum ya kusanci matarsa cikin dare. An fahimci wannan? Da kun ga ba rikici. To sannan kuma aka faɗi wakulu washrabu ko hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ma'ana ku ci ku sha, shi ma da ci da sha a cikin dare duk ya halatta har sai alfijir ya zo. Ashe kenan hatta kusantar iyalin ko dab da alfijir ne ya halatta, muddin dai mutum zai gama abin da yake kafin alfijir ya fito. Sai ya zama me ya rage a kansa yin wanka. To shi yin wankan ba lalle a gama shi kafin alfijir ba, za a iya yin sa bayan alfijir ya keto. Sallah ce ba za a yi ba har sai an yi wankan. Yaushe aka yi wankan kuma? To ko kafin alfijir ne ko bayan alfijir, wannan ba shi da matsala. Amma dai zama cikin janabar har alfijir ɗin ya keto ba shi da alaƙa da azumi.
Kawai wanka za a yi a ci gaba da azumi. Ya bayyana? Wannan shine ƙarshen hadisin, sai ya ce muttafaqun alaihi. Fiqhul hadisi, abin da ke cikin wannan hadisi na fiqhu, yadullu al-hadithu ala sihhati sawmil junubi idha akhara al-ightisala ila ma ba'da tulu'il fajr. Cewa wannan hadisi yana nuni akan ingancin azumin mai janaba in ya jinkirta wankan janabansa bai yi ba har sai zuwa bayan fitowar alfijiri. Kun ga zancen ya fita. Yau. Wa fihi min al-masail, daga cikin matsalolin tattaunawa akan wannan hadisi, awwalan, na farko, sihhatu sawmi man asbaha junuban min ghairi ightisali, ingancin azumin wanda ya wayi gari, ma'ana alfijir ya keto, shi kuma yana cikin halin janaba, min ghairi ightisalin, bai kuma yi wanka ba. Kun gani? Yawwa, wanka yana da alaka ne da me? Sallah. Yawwa, shi kuma wannan yanayin na kusantar iyali, muddin dai an yi masa birki ya tsaya kafin alfijir ɗin, an gane? Janabar ce take jikin mutum bai yi wanka ba har alfijir ya keto, to wannan dangane da azumi ba shi da alaka, ba komai, azumi yana nan kalau. Amma sallah ce ba za a yi ba sai an yi wanka. An fahimci abin? Shi ko wankan za a iya yin sa ko bayan alfijir din, shi kenan zancen. Yawwa, bayan alfijir fa, ku gane me ake nufi bayan fitowar alfijir, ba bayan sallar alfijir ba. Yawwa, sallar alfijir ba dama a yi ta har sai an yi wanka. Yawwa, wa huwa qawlu ammati ahli ilmi, mafi yawan malamai, kusan ka ce duk malamai ra'ayinsu kenan, duk da ba ijma'i ba ne. Sai ce walam yukhalif fi dhalika illa an-nazru liyasiru, sai ɗan kaɗan daga cikin malamai kawai suka saba akan wannan hukunci, ala tafsilin inda ba'dihim, duk da wasu sun yi bayanin, sun raba abin gida biyu, zai zo mana. Wa mimman hakama bi fitrihi Abu Hurairata, daga cikin waɗanda suka ce duk wanda janaba ta kama shi cikin dare kuma bai yi wanka ba har alfijir ya keto, azuminsa ya ware. Daga cikin masu wannan ra'ayin ‘yan kaɗan hadda Abu Huraira a ciki. Yi Abu Huraira shi ma ya ba da wannan fatawa, radiyallahu anhu. Faƙala yuftiru, sai ce duk wanda irin wannan yanayi ya same shi to azuminsa ya warware, wa alaihi alqada'u, kuma wajibinsa yayi ramuko, sai ya rama. Amma wa thabata ruju'uhu ila ma qalathu Aisha wa Ummu Salama. Amma tun bai bar duniya ba, shi da kansa Abu Huraira ya bar wancan ra'ayi ya dawo ra'ayin Aisha da Ummu Salama. An fahimta? Yawwa, kun ga kenan sabanin babu a gunsu. Yawwa.
Ya nuna da bai samu wannan
Yawwa, tunda kuma dama wannan ai zance ne, a ina za a same shi? A gurinsu. Zancen Aisha da zancen Ummu Salama shine hujja akan kowa akan wannan zancen. Duk kusancin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina ne? A waje. Wannan kuma harkar ta me? Ta gida ce. Yau. Qala al-Khattabi, malam al-Khattabi mai Ma'alim Sunan, sharhin Sunan na Abi Dawud, ya ce qad ajma'a ammatul ulama'i, kusan gama garin malamai dukkaninsu, shine amma a nan, dukkanin malamai ko mafi yawansu sun yi ijma'i ala annahu, akan cewa idan asbaha junuban, idan alfijir ya keto mutum yana cikin halin janaba, fi Ramadana, a watan Ramadan, fa innahu yutimmu sawmahu wa yujzi'uhu. Ijma'i, kun ga ma'ana ba matsala akan wannan zance.
Duk sun haɗu akan cewa in dai har mutum yana cikin halin janaba har alfijir ya keto, to kawai ya ci gaba da azuminsa, azuminsa kuma yayi. Wa qala Ibn Daqiq al-Eid, malam Ibn Daqiq al-Eid ya ce wattafaqa al-fuqaha'u ala al-amal bi hadha al-hadith. Malamai fuqaha'u duk sun haɗu akan aiki da wannan hadisi. Wa sara dhalika ijma'an, har ya zama wannan ijma'i ne, ba a hakaito ma sabanin kowa a ciki, duk haka zancen yake, ba wata mazhaba da zaka ce ta saba. Aukal ijma'i, to ko ba ijma'i ba ne, to kamar dai ijma'i, la'alla yana ishara ne zuwa ga wancan sabanin duk da an warware shi. Yawwa. Thaniyan, abu na biyu, jawazu ta ma'ana wata matsalar da za a ƙara ɗaukowa daga wannan hadisin a fahimta. Yanzu dai mun gamsu cewa babu alaƙa tsakanin wayewar gari cikin janaba da kuma azumi. Azumi yana nan. Mun gane? Yawwa. To matsala ta biyu, jawazu ta'khiril ghusli min aljanabati, halaccin mutum ya jinkirta wankan janaba ila ma ba'da tulu'il fajr, har zuwa fitowar alfijir sannan ya wanka. Wannan ya halatta da tunda me asali shi wannan hadisi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wankan kafin fitowar alfijir ba, har alfijir din ya keto bai yi wanka ba. Kaga wannan ya nuna halaccin ci gaba da zama da halin janabar har alfijir ya keto. An fahimci abin? To wannan shine abin da za a ɗauka a hadisin. Ma'ana kenan in ka ji wani ya ba da fatawar cewa wajibi ne mutum ya wankan janaba kafin alfijir ya keto, kuma ya hukuncin cewa in bai yi ba abin yana da alaka da azuminsa, to ya saba wannan hadisin kuma fatawarsa ba daidai ba ce. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam asbaha junuban fi Ramadan. Ko? Yawwa. Min ghairi farqin bainal alimi wan nasi. Wannan ba sai an tsaya an ce inda mantuwa ne ba komai, inda in kuma da sani ne to akwai matsala. An gane? Ko da gangan ɗin ka bar wankan ba ka yi ba har sai da aka kira sallah sannan ka shiga ban ɗaki kai wanka ka taho masallaci, ba ka da laifi. Ah, yanzu to me mutum zai yi? Misali yanzu yana cikin kusantar iyalin ya ga saura lokaci, misali minti 15 alfijir ya keto, kuma bai sahur ba, me zai yi? Kaga in ya dakata abin da yake maza maza sai ya wanke hannu ya nemo abinci ya ci gaba da ci, ko ba haka ba, saboda kada ya zama bai yi suhur ba har a kira sallah. Kaga ashe in ka ce masa sai ya yi wanka kafin alfijir, to zai rasa kuma yin suhur. Suhur ɗin kuma yana da wannan muhimmancin. Da kaga sai ya tsaya ya ci abincinsa, ya suhur ɗinsa, ya sha ruwa, yana gamawa ana kiran sallah, to sai a tashi kuma sai a yi wanka. To ba abin da ya shafi azuminsa. Ana fahimtar abin? Ilimi da daɗi, musulunci da daɗi, ko ba haka ba ne? Kana zama cikin jahilci to addininka ya fi wahala, ko ba ku yadda ba? Babu mai shan wahala a musuluncin nan irin jahili, ya ta buga kansa kuma ai ta buga shi. Allah ya ƙara mana fahimta. Au bainal fardi wan nafli, ma'ana babu buƙatar ba tare da kai an kawo bambanci ba, wasu su ce idan azumin farilla ne to bai yi ba, in kuma na nafila ne ba komai, to duk wannan ba buƙatarsa. Ma'ana ko da sani mutum ya bari bai yi wankan ba har sai bayan fitowar alfijir, ko kuma da mantuwa ne, ba matsala. Azumin nan da yake yin da ya yi suhur ɗinsa ko yanzu zai shige shi, ko na farilla ne ko kuma na nafila ne, duk shi ma ba bambanci. An gane? Ya halatta jinkirta wankan janaba har sai bayan alfijir Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daga bakin Aisha da Ummu Salama. An gane zancen nan? Rabi'an, thalithan kai. Yawwa, thalithan, abu na uku. Kana ghuslun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gusul shine wanka. An gane? Kun dawo? Naga duk kun bi shi da kallo. Yawwa. Ghuslu, me ma'anan ghuslu? Shine wanka. Ghaslu shine wanke wata gaba. Yawwa. Zaka ce ghaslul wajhi, wanke fuska a alwala, ko ghaslul yadaini da fataha. Amma shi wankan shine ghuslu. Ana bambancewa? Yau. To, ghuslun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min jima'in la min ihtilamin. Wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na janaba ne wanda ta samu sakamakon kusantar iyalinsa, ba saboda mafarki ba ne. An gane? Yawwa, li'annahu alaihi salatu wassalam, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yahtalimu, baya mafarki. Irin mafarki irin wannan na firgita, na tsorata, wani abu ya biyo ka, da rikicewa, da irin da kuma fitar maniyi a mafarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan. Yana cikin abubuwan da Allah ya keɓance shi da su, baya yi. An fahimci abun? Don haka janabarsa daga ina take? Daga kusantar iyalinsa ne. An gane wannan? Yawwa. Iz, domin me? Alihtilamu, shi irin wannan mafarki, mina shaitani, daga shaiɗan yake. Shi kuma Allah ya tsare shi daga tasirin shaiɗan akan irin wannan abubuwa. Ana ganewa? Wa huwa ma'sumun minhu, to ga zancen nan. Yawwa, Allah ya tsare shi daga tasirin shaiɗan a hankalinsa, a kwakwalwarsa, akan da irin wannan lamari. Rabi'an, wannan ya ishara zuwa ga Umdatul Qari. Rabi'an, na huɗu, fihi raddun ala man kariha ightisal as-sa'imi. Wannan hadisin yana mai da martani ga wanda ya ce makruhi ne mai azumi ya wankan janaba, wa annahu mubahun walau min ghairi mujibin lahu. Fihi raddun ala man kariha ightisal as-sa'imi, wanda ya ce makruhi ne mutun ya wanka, raddi ne gare shi wannan hadisi. Wa annahu, kuma cewa mubahun, ya halatta yin wankan, walau min ghairi mujibin lahu, ko da babu abin da zai sa. Ma'ana akwai mai cewa in wai mutum yana azumi to ba zancen yayi wanka, saboda ganin ko ruwa zai shiga wani ɓangare na jikinsa har ya kai ga ciki. Akwai masu karhanta wannan. To wannan babu, wannan hadisin yana nuna maka cewa wannan hukuncin ba haka ba ne, cewa ya halatta kai wanka ko da ba na janaba ba ne, littabridi, dan sanyaya jiki, ko ya halatta kai wanka da azumi. Wannan da mamaki ba. Yace li'annahu in kanat al-karahiyatu khashyata wusulil ma'i halqahu, in ya zama masu cewa makaruhin ne yin wanka in ana azumi a dan gudun kada ruwa ya shiga makogoransa ne, fayubtilu ko nan fayubtilu sawmahu kenan, dan kar ya bata masa azumi. Yace fayubtilu qawluhu ko qawluhu bil madmadati. To ai kuskurar baki da ake ko kurkurar baki a alwala ta bata wannan hukuncin, domin ko wannan kaulin, domin ko kaga ai wanka ba kurkurar baki a cikinsa. An fahimta? To ya an halatta wa mutum kurkurar baki yana azumi, zaka zo ka hana shi wanka dan yana azumi? Kun gane abu? Zaka dai wannan hukuncin cewa idan mutum yana azumi ba zai wanka ba, wannan ba shi da dalili, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wanka, sawa'un ko da na janaba ko ba na janaba ba, gashi kuwa bayan alfijir yawan kansa na janaba. Ana ganewa? Wa bisiwaki, haka nan yin aswaki shi ma ya bata wannan zancen.
Tunda an halatta wa mutum yin aswaki yana azumi, to fa min babin aula wanka da a waje yake ba cikin baki ba. Kun gane wannan zancen kuwa? Yawwa. Wannan yana mai da martani ne ga wasu da suka ce in mutum yana azumi to kulye wanka domin tsoron wai ruwa zai je masa maƙogwaro. Shine aka ce wannan zancen ba haka ba ne. Domin kuwa inda wanka zai, inda wani abu irin wannan zai yi, to ai da kurkurar baki a alwala da ita ma an hana ta. Saboda ita kaga ruwan ne zaka ɗauka da kanka ka sa a bakinka ka kurkure ka furzar da shi. In ba a hana wannan ba, ya za a hana wanka? Kun gane zancen? Yawwa. Yace wa in kanatil karahiyatu lirrafahiyati, in kuwa mutum zai ce ya karhanta ne, ko wanda suka ce sun karhanta yin wanka in ana azumi idan wankan na jin daɗi ne, cewa mutum kamar yana ɓata ruwa ko ta'adin yayi yawa ko makamancin wannan, sai ce faqadista habba salafu, to ai malamai magabata sun faɗi cewa mustahabbi ne lissa'imi ga mai azumi at-tarafuhu, ya wankan jin daɗi, ya huta ya sake, ba wanda ya hana dan kana azumi ba za ka yi wanka. Wattajammulu, hadda ado, duk ya halatta mai azumi yayi, kai wanka ka sa kaya masu kyau ka fita, ba a hana wannan ba. An gane? Bitarajjuli, haka nan ka gyara gashinka, kai kum, yawwa. Waliddihani, ka shafa mai a jikinka. Wa ajazu alkuhla, har sun halatta sa abin nan kwalli a ido, wa ghaira zalika, da makamancin wannan. In shi mai cewa ba za a yi wanka ba yana nufin duk wani abin jin daɗi mutum ba zai ba saboda yana azumi, to ai duk malamai sun halatta waɗannan abubuwa, sun fi wanka kuwa nuna jin daɗi. Ko ba haka ba ne? Ko ba su fi wanka ba? Yawwa, ka yi wanka, ka yi irin na aran ma, ka fes, ka sa kaya, ka yi kum, ka gyaggyara, ai kaga ba matsala a ciki. To ya za a hana mutum wanka? Yawwa. Khamisan, abu na ƙarshe, zuhuru as-samahati wat-taysiri fi shara'i ad-din al-islami. Wannan shine faɗa ɗazu. Wannan hadisin yana nuna mana cewa lallai addinin musulunci addini ne na rangwame da afuwa da sauƙi da sauƙaƙawa a cikin shari'ar wannan addini. Wa adami hamlil ummati alal mashaqqati wat ta'sir. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa kar a riƙa ɗaukar al'umma akan abu mai tsanani, a riƙa sassautawa al'umma a cikin inda shari'a ta zo da sauƙi, shi ake nufi, domin shari'ar ake bi. Ba ana nufin kawai shikenan malami mai fatawa yadda ya ga damar duk inda ya ga sauƙi kawai sai ɗauka, ba haka ake nufi. Ana nufin ita shari'ar dama ɗabi'ar ta kenan ta zo da sauƙin. Yau ba mukallaf ba ne, haka shari'ar ta zo, ma'ana ba mutakallaf kai nake so in ce, ba wani abu ne da malami zai ɗora wa kansa ya wahal da shari'ar ce ta zo dama da sauƙin, to abu wannan sauƙin, kada mutum ga sauƙi a shari'a ya tafi kuma bin wahal da mutane. Fakanat khairar shara'i'i wa afdalaha. Wannan shari'ar ita ce mafificiyar shari'u baki ɗaya da Allah ya saukar. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace sauƙi, kuma ita ce mafificiya. Kama wasafaha Allah tabaraka wa ta'ala bidhalika fi qawlihi, kamar da Allah madauki ya siffanta wannan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Yawwa, kamar haka ne muka sanya ku al'umma zababbiya. Shine ma'anar wannan abin nan, al'ummar da take khiyar, zababbiya. Wa qala azza wa jal huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Allah shine wanda ya zaɓe ku, ya ba ku wannan addinin musulunci mai sauƙi, kuma wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, bai sanya muku wani kunci da tsanani a cikin addini ba. Shi yasa daga cikin babbar siffar wannan addini ba shine hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bu'ithtu bil hanifiyyati, wacce kuma as-samha. Yawwa, an aiko ni da addinin da yake na Annabi Ibrahim al-hanifiyya, mai karkata daga barna, daga shirka, ya dawo kan tauhidi kuma ya tabbata a haka, sannan kuma As-samha mai sauƙi. Addini ne ga tauhidi ga sauƙi, shari'ar kenan. Allah sa an fahimta. Haka duk inda ka ga tsanani yayi yawa, to an kauce wa shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana fahimta? Yawa. Amma kuma kullun kamar da na ambata, daga shari'ar ake fahimtar wannan sauƙin ko rashin sa. Kuma komai da ka gani, ko da ya bayyana da 'yar wahala a ciki, to in ka kwatanta shi da na sauran addinai, to wannan ɗin ya fi sauƙi. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo a wannan sharhi. Akwai addu'arsa da ya saba faɗi a ƙarshe, na kan so karanta mana ita saboda abin da ke cikinta na fa'ida. Yana cewa: Allahumma lakal hamdu ala ni'matil Islam wa ala ni'matil Qur'an wa ala ni'mati bi'thati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakal hamdu ala kulli ni'matin an'amta biha alaina fi qadimin aw hadith aw zahirin aw batin, ya ولي يا حميد يا مجيد يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم، وعليكم السلام.
Malam, kamar magana abu ɗin nan, shi ba a ambaci sa turare ba, shi kuma ya hukuncin sa?
نعم. To ai shi saboda bai ambace shi ba, saboda shi yana da ƙaidi, wannan iri ne. Yawwa, idan mai tashi ne kamar wannan wanda ake fesawa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ya iya shiga cikin maƙogwaro, ba a sansa. Gara mutum in zai fesa shi, ya fesa shi yadda ba zai tashi ya shiga masa hancin ba. Yawwa, ko ya matso da shi jikin rigar ya fesa. Yawwa, ko kuma ya samu na maiƙo na aljihu wanda zai cikin sauƙi zai shashafa shi a jikin hannunsa kuma ya goggoga haka. In yana azumi ya fi. Shi yasa kuma ake kaucewa wanda yake duk abin da yake da jurmi, duk da wannan suna cewa ba shi da matsala, amma in mutum har ya ji shi zai iya tasiri. Amma abin da yake da jurm, jurm shine abin da yake da jiki kamar hayaki. Yau shi yasa suka karhanta mutum ya kunna turaren wuta da rana da azumi, saboda shi kun ga ai hayaki jiki ne da shi kana ganin sa, ko tunda duk abin da aka iya ganin sa da ido, to shi ake ce mai jurm. Jurm ana nufin kaman jiki. Yawwa, to a kauce wannan, shi yasa bai faɗe shi ba. Amma sauran ai kaga ba matsala a kansu. Na'am. Alaikum salam.
Wajen wanka ɗin nan, akwai abubuwa na wanka irin na zamani na yanzu.
Na'am.
Irin su jacuzzi, su wannan su Irin kamar su jacuzzi, irin su swimming pool.
Irin mene? Eh. Na'am.
Da za a shiga a yi wanka ba a shiga cikin azumi.
Na'am.
Ya halatta mutum?
Idan mutum zai iya kiyayewa ba zai dilmiye kansa yadda ruwan zai shiga masa jiki ba, iya wuyansa, ba matsala ai. Amma yana da wahala ai mutum ya dilmiye gaba ɗayan ba tare da an samu matsalar ba, sai dai ƙwararru da waɗanda suka saba kauce ma irin wannan. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam, ana Idris. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Yaushe ka zo darasin? Yaushe ka zo darasin nan? Da kai muka fara? Eh. To ba da azumi ba? Ranar da ba mutum baya azumi. Eh. Na'am. Eh, har lokacin alfijir aka kira sallah. Eh. Ba wajibi ba ne mutum idan janaba ta kama shi cikin farkon dare tilas sai yayi wanka da daddare. Yawwa, zai iya alwala kawai sai ya dawo ya kwanta haka. Alwala. Yawwa, idan lokacin alfijir yayi ko lokacin da ya tashi zai yi nafilfilinsa na dare dab da alfijir, sai ya wankan sai kuma ya nafilfilinsa. In kuma makara ta kama har sai da aka kira sallar, ba komai, tun da dama wannan darasinmu yana da alaƙa da azumi ne. In ko ba lokacin azumi ba ne, Duk ba wani abu dan an kira alfijir mutum yana da janaba. Lokacin azumi ma ba matsala, ballantana lokacin da ba azumi ba, ba wata damuwa insha Allah. Duk abin da za a ambatawa babu mustahabbi ne cewa mutum yana so yayi ya kwana cikin halin da ba janaba ba, ai yafi. An fahimta? Amma ba za a ce tilas ba ne sai an yi wanka kafin a koma bacci. Za a iya alwala a koma bacci. Barakallahu fikum. Allah ya saka.